Bari maka bidiyo ba tare da filter ba don uwarka ka san da cewa ni ba dan daudu bane, dan gindin uwarka.
Gurguje dai, Sadiya Haruna matar G-Fresh mara zalmalulu, barin gaya miki gaskiya.
'Yan TikTok sun tona asirin sabon mijin da Sadiya Haruna ta aura. Khadija Kiss ta yi alawadai da abin da Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan TikTok fa sun je sun binciko ainihin identity, wato ainihin asalin mijin da Sadiya Haruna ta aura. Lalle wannan mutumin ya ga duniya, domin tun da ya auri 'yar social media babu irin cin mutuncin da ba za a masa ba. Honorable Babagana Girema dai ya ga duniya, domin kuwa tsofaffin hotunansa tun yana almajiri shi waɗannan 'yan TikTok suka je suka bankaɗo, wanda suka ta sa a social media. Sai dai an samu wani gwarzo na Sadiya Haruna mai kare ta, inda ya caccaki wanda suka je suka bankaɗo waɗannan hotuna, ya yi alawadai da abin da suka aikata. Lalle dai an ci mutuncin Baba Gana Girema, wato mijin Sadiya Haruna, amma ba za mu ce uffan ba sai kun gane wa idonku a bidiyon da za mu kawo a yanzu. Ku sha kallo lafiya.
Bari maka bidiyo ba tare da filter ba don uwarka ka san da cewa ni ba dan daudu bane, dan gindin uwarka. Kai kana namiji ba ka da aikin yi sai gulma, ba gwara shi ba. Ai ya je Libin, ba Libin ya je ba, ko gidan uwar Libin ya je, ai ya je ya samu kuɗi kuma ya zo ya aure Sadiya Harunan. Dan guzun uwarka, dan gidan a rage ka zo kana wani rubuta G-Fresh G-Fresh domin ya zo ya duba ya ɗau wannan abubuwan ya yi wani bidiyo da shi. To mene duk to ka je ka samu sirri shi, mene in ba dan gulma ba? Ka je ka nemi sirri dan uwanka namiji, mene? Ka je ka nemi sirri dan uwanka namiji ka zo ka yara shi duniya, me za ka samu? Ya je Libi ya samu kuɗi ya zo, to kai me kake da shi yanzu? Ba ka da komai, dan uzun uwarka, dan gidan masiyata. Ya ita Sadiya Haruna ta aure shi, me babar ka ce ita da kana da na rinsin Allah ka kiyaye ni. Har da wani wai turo min nan baka kamar wani abu kiki zaka mun. Ina turo maka nan, ina turo masa number na fa, wai turo min wannan bidiyo a WhatsApp akan na yi posting akan Sadi Haruna cewa gashi mu mun yi aure an yi kaza kaza. Yana tura mu wani photo bai ga cewa ai mijin da ta samu ma ba wani mai kuɗi bane, wallahi bai kai Jibril ba, kaza kaza. To sai ta zo tukuna za ta zo da ita. Ai ba darmalulu mai kyau, an fada an kara fada, Jibril ba darmalulu mai kyau ta za a yi wannan kaza kaza. Kai Allah dan yi banza ne san wofi. Ka zo kana tura mu dan daudu dan burowa, ka zo kana bibiyan wani namiji domin ka je ka ga sirrin shi ka zo ka yada duniya. Me za ka samu don uwanka? Me za ka samu a duniya? To malam, ka faɗi alkhairi ko kuma shi kai shiru, bai zama aibu ba. Aminu Selego kake da suna mai cewa to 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 to. Ita ba cikin nufin aure ba wani maganan da wai kar ba za ka ga mutum fata alkhairi ba fa. Ka sai kana wani cewa wallahi ba za ta zauna a gidan miji ba, mu da Ali Talabi ya je ya sa wannan wakan masu yin gulma kaza kaza za a sha wahala kawai an yi ne kaza kaza. Menene ruwanka? Kai fatan alkhairi, aure suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi fa. Ka zo na kana cewa ai ba za ta zauna ba, na takwas ne na shida ne, me za ka samu? Me za ka samu kai yanzu dan Allah? Yanzu a misali da wannan kanwar ka ce ko yayar ka ce Sadiya Haruna nan ta yi aure, a misali da yanzu take cikin nan ta yi aure, fatan alkhairi za ka mata ko kuma za ka ce a'a? To nawa wanda ma ba irin Sadiya Haruna ba suke zuwa su je su abin da suke so kawai idan kun ga na Borno kawai naku nan ba da malulu mai kyau, an bar shi an zo an samu wani. To shi ne gaba ɗaya wai ba kwa son, ba kwa so, ba kwa fatan alkhairi. Wai ku me yasa ne gaba ɗaya? Na rinsa da Allah ba ku da tawakkali akan rayuwar duniya ne. Ta yi aure, Ubangiji Allah ya ba ta zaman lafiya insha Allah. Ko dan ku za ta zauna a gidan mijin, ko dan ku za ta zauna a gidan miji. Munafukan banza, munafukan to ka ce baka karu da wani abun kai ko da repost ko kuma wani abun Sadiya Haruna a media ba, ko kuma ka zo ka ce baka san Sadiya Haruna ba, ko kuma akwai alaka kaki zuwa auren ta ko wani abu, wallahi kariya kuke. Balle ma kuma yaran Kano nan, in celebrity yan Kano da yawa, na rantsa da Allah, saboda me? Saboda mai gidanku wanda darmalulu shi baya aiki, saboda mai gidanku darmalulu shi baya aiki, an sake mai gidanku, shine kun ki zuwa auren Sadiya Haruna Maiduguri. To mu yan Maiduguri gida ne. Sadiya Haruna, ina so kuma in faɗa miki abu ɗaya, na gida na gida ne. Ba ku ga su Ali Tallafi ba sun je suna ta fara'a suna wannan a gurin Ali Tallafi? In kaga posting nashi nan da sati ɗaya gaba ɗaya posting din Sadiya Haruna yake, wajen auren Ali Sadiya Haruna ake ta posting. Saboda me? Gida gida ne, Borno gida ne. Ko ka so ko ka ki, mu yan Borno dole ka so mu. Na rantsa da Allah, ko kun so ko kun ki, dole ku so mu, mu yan Borno. Wannan ba faɗa nake ba, kuma magana gaskiya nake gaya muku. Na rantsa da Allah, kun ki zuwa auren Sadiya Haruna ne saboda mai gidanku darmalurin shi baya aiki, an sake shi.
An je an samu mai zarmalulu. Allah na gaya muku, an samu mai zarmalulu mai kyau. Aha, mu ba ma yi wanda da masu girma yake wallahi. Idan kai dan ganewa ne zaka gane. Allah nake gaya maka. Kun ki zuwa auren Sadiya Haruna, to kuma menene dan kun ki zuwa auren ta? Ku za ku ba za ta zauna a gidan miji ba, Sadiya Haruna ba za ta zauna a gidan miji ba, ba za ta yi ba kaza kaza. To sai kuwa na ta zama a gidan mijin ai. Allah ya mara ku munafukan banza, munafukan wofi. Sai kuwa na ta zama a gidan mijin ai. Tunda babanku ne yake sa mutum ya zauna a gidan mijin ai.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Khadija Mai Bakin Kiss ta yi alawadai kan abin da Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh. Abin da Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh dai ya kasance abin da bai dace ba. Aure ana yin sa ne domin rufawa juna asiri. In kuma aure ya ƙi yiwuwa, ba a ba wa ɗaya daga cikin ma'aurata dama ya tozarta ɗaya ba. Amma sai dai halin da ake fuskanta a halin yanzu shine ita Sadiya Haruna ta fito bainan nasi inda ta ce lalle zarmalulun G-Fresh baya tashi, wanda hakan ne ya jawo Khadija Bakin Kiss shiga wannan rikici. To Khadija Mai Bakin Kiss dai ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban bargo, daga baya kuma ta dawo ta ce lalle bata kyauta ba, domin kuwa duk wasu 'yan mata yanzu za su dinga gudun G-Fresh saboda zarmalulu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku ji da kunnenku kuma ku gane wa idonku abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta faɗa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gurguje dai, Sadiya Haruna matar G-Fresh mara zalmalulu, barin gaya miki gaskiya. Na gaya miki gaskiya ko na bari duniya ta gaya miki? Kin ga kin sami yaro dan cikin ki kin aura, kar ki bi shi da sharri. Tunda mu yan TikTok wayin nan maza biyu kwarara da kika aura, mun ga sharri da mugun abin da kika bi su da shi, wanda har su mutu ba su manta ba. Yanzu mace ko tana son ta auri G-Fresh, rashin zalmalulu wallahi zai hana. Babu mai kashe mai kuɗi. Yanzu kin kasara shi a gurin mata. Ga nan dai matan TikTok da suna marmari, yanzu duk sun daina marmari saboda an ce ya zama woloko namijin almuru. Don haka wannan mato saura ki bi shi da sharri, ki bi a hankali ki zaman aure. Karuwai kika bari na TikTok, ga sunan kina gallo ba mashinshini, a je makeup din, a je me, duk ba mashinshini, ba mai so. Ki a gurguje da a ce a wannan satin babanka ya auro maka ni, ko ya auro maka Murja Ibrahim Kunya, ko Sadiya Haruna, ko Sama, ko Khadija Mai Numfashi, wacce kake so mahaifinka ya aura? Ni dai a matan nan na tabbatar ni kaɗai ce ta gari. Ba na son babanka ya auro maka wadda jinin mamanka za ya hau da wuri. Wa kake so a cikin matan nan da na lissafa? Rubuta min a comment section. Kaf cikin matan nan da ya auro maka ni, ko Murja Ibrahim Kunya, ko Sama, ko Khadija Mai Numfashi, ko ragowar matan nan na TikTok kan lemun baya, wacce kake so mahaifinka ya auro maka a cikin wannan satin ta zauna da mahaifiyarka lafiya, ba tare da ta sa mahaifiyarka jininta ya hau ba, ba tare da ta bi dare ta yanke wa tsohon ka zalmalulu ba? Wa kake so? Ni kadai za ku ɗauka, ni an ta gari. Yawwa, kun ganni full option, double signal, double trafficator, double carburetor. Magana ake kawai ta tap screen. Tsohon ka sai ya sarara, tsohon ka sai ya sarara. A gurguje dai, ana cikin fatin sabgar bikin nan, kawai jirgin sama ya taho da gudu zai waɗo cikin mutane, ya ɗigo wa mutum uku mai, kawai sai cewa ne Shehu Ibrahim Inyass. Gaba ɗaya sai na ga jirgin nan ya juya ya koma. Kun ga amfanin faɗar Shehu a koda yaushe, ina cewa Shehu, sai jirgi gagagar ya sama ya koma. Amma a yanzu haka magana nake muku, a gurin yan biki wa'inda na gayyata, jirgi ya ɗigo wa mutum bakwai mai, gaba ɗaya kwakwalensu sun soye. Amma ni yayo kai na gagaga zai waɗo, na ce Shehu, ina cewa Shehu, jirgi ya kwana ya juya. Shine ranar na ce Shehu ya mun babban kyauta, na samu na sa na ga yan faira ya zagi na, kuke ku me yasa kuke haka? Ni ma ba yan fairan nan ce cikakkiya ma, tunda na ga abu zai rungumo ya waɗan, zan ce Shehu, ina cewa Shehu, za ku ga ya juya. Eh, ni fa ce ni da mata Alhaji Anisi, ko kun ki ko kun so, auren nan ni da Alhaji Anisi sai an ɗaura shi.
A gurguje dai, na ji an ce an zo biki unguwarmu duk 'yan daba ne, kuma sannan da ɓarayin waya. To alhamdulillahi, ko kifak ɗin wani ba a ansa ba. Ni dama unguwarmu ko kaza tafiya 'yan daba take. Wallahi ko zakara ka gani a unguwar da nake, na rantse da girman Allah, tafiya 'yan daba yake. Don haka ku yi haƙuri. Tun da dai ko cokalin wani ba ansa ba da aka zo bikin nan. To ni dama unguwarmu fa haka muke, 'yan Gwammaja.
Duk wanda ya san 'yan Gwammaja ya san ko kaza wallahi tafiya 'yan daba take. Macen ko unguwar mu tsoronta ake ji, saboda gani ake ita ma dan buda ne da ita ko wuka. To mu matan ba haka, mu ne ma nagari. To alhamdulillah, ni da na san ko kifak ɗin wata ba an saba tana unguwar mu kan ma a ɗaya ki. Biki ake yi na 'yan dangi, sai kun yi haƙuri. Kuna kallon ni ma su ma na uku. Su ma na uku, aljanu na takwas, saboda tashin hankali da bala'in da na shiga. Wanda na gayyata da wanda ban gayyata ba sun zo sun cika dining da kujeru. Ya zan yi da zuciya? Na gani na.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa 'yan TikTok sun bankaɗo, ko kuma mu ce sun tona asirin mijin Sadiya Haruna Sabo da ta aura a halin yanzu. Lalle 'yan TikTok sun bankaɗo asirin shi, inda aka gan shi a shida almajiri ne, amma yanzu ya yi kilin ya fito gari. To sai dai kuma gwarzon Sadiya Haruna ya fito ya kare ta, wani babban masoyinta, inda ya caccaki waɗannan miyagun mutane. Kana kuma kun ji cewa Khadija mai bakin kiss ta yi alawadai da abun da Khadija ko kuma Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh, inda ta tona masa asiri kan cewa zarmalolinsa baya tashi. To masu sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.